Shugaban ƙasar China Jinping ya gargaɗi ƙasashen Larabawa, ya ce barin Amerika ta yi amfani da sansanin sojanta wurin kai hari ƙasar Iran, kuma ya nuna cewa kuna cikin wannan yaƙin. Kuma lalle muhimman abubuwanku zai ringa taɓuwa, musamman rijiyar mai naku da energy facilities naku bai tsira ba. Ya ce idan kuna neman tsaro, to ku daina barin ƙasar Amerika tana amfani da sansanin sojanta a ƙasashenku wurin launching attack zuwa ƙasar Iran da kuma shugabancinta. Ya ce yana ba su shawara cewa in dai ba kwa so a kai hari a rijiyar mai naku, to ku daina barin ƙasar Amerika tana launching attack, wato ku mai da ƙasanku launch pad, ku mai da ƙasashenku wurin kai hari ƙasar Iran. Ya ce ba zai yiwu a ce kai baka cikin faɗan ba, kuma ka bar sararin samaniyanka ko kuma sansanin sojanka ana amfani da shi wurin kai hari zuwa ƙasar Iran, ka ce kuma kai baka cikin wannan yaƙin. It mean cewa kai ma kana participating a wannan yaƙin, saboda ka ba da sansanin sojanka, ka ba da ƙasanka wurin kai hari zuwa wani ƙasa. It mean cewa kai ma kana cikin wannan yaƙin. Ya ce yana kira ƙasashen Larabawa, idan kuna neman zaman lafiya da kwanciyar hankalinku, to ku daina barin ƙasar Amerika tana amfani da ƙasashenku wurin launching attack zuwa ƙasar Iran da kuma shugabancinta. Ya ce wannan shawarar da zan baku shine kaɗai zai samu za ku samu zaman lafiyanku. Amma in ba haka ba, ƙasashen Iran za su ci gaba da kai hari a sansanin sojan ƙasar Amerika da ke ƙasashenku, za ta ci gaba da kai hari a rijiyoyin mai ɗinku, saboda kuma kun ba da ƙasanku wurin kai musu hari. Sannan kuma duk wani muhimman abubuwa a ƙasanku, ƙasan Iran za ta yi destroying ɗin shi, saboda ku kuka ba da dama a kai hari zuwa ƙasan Iran. Wato me implication na wannan abun da zai faru? Na farko shine za a samu tashin hankali wurin mai, ba za a ringa shigo da mai kasuwan duniya ba. Wato za a samu problems na supply, oil supply, za a samu problems of oil supply. Mai ba zai zamana cewa ya zama yana yawo ba, saboda me? Ƙasan Iran ta toshe Strait of Hormuz, wanda shine 50% na global shipment, oil shipment a duniya. Duk wani mai yana wucewa ta wannan, 50% na mai yana wucewa ta wannan wurin ne. To yanzu ya daina wucewa. Mai me zai faru? Shine za a samu implication ɗin shine za a samu tsadan mai, mai zai yi ƙaranci a duniya kuma zai yi tsada. Kun ga na farko. Na biyu shine za ka yi disrupting ɗin oil marketers. Oil marketers masu sai da mai, ya zamana cewa babu hanyoyin sai da mai ɗin, saboda me? Ana faɗa, ana tashin hankali, ana war tsakanin ƙasar Amerika da Isra'ila. So ba yanda za a yi ku siyo mai, saboda me? An toshe mashigan sai da mai ɗin dindindin. Wannan na biyu kenan. Na biyu shine in danger of civilians. Za a samu cewa za ku sa mutanen ƙasanku cikin ruɗani da tashin hankali. Mutanen ƙasashen Larabawa suna cikin ruɗani da tashin hankali, musamman mutanen ƙasan Kuwait. Sun san suna cikin tashin hankali, hankalinsu, in fact jiya an nuno a airport nasu, a filin jirgin su, mutane suna ta fita suna gudu suna komawa wani ƙasashe. Saboda me? Tashin hankali. Shugabannin ƙasashensu sun sa mutanen ƙasansu cikin tashin hankali da ruɗani, saboda sun ba da sansanin sojansu ana launching attack zuwa ƙasan Iran, Iran kuma tana launching attack zuwa muhimman abubuwa a ƙasashensu. So kowa yana cikin tashin hankali, kar harin da aka kawo ya shigo cikin gidana, dole in gudu in bar ƙasan. Wannan na biyu kenan. Sannan kuma za su sa destabilization of their country. Ƙasansu za su sa ƙasansu, za su rikita ƙasansu, ƙasansu zai rushe, za su rusa ƙasansu su da kansu. Ta yaya za su rusa ƙasansu? Shine sun bari ƙasansu ya koma launch pad, wato inda ake launching attack zuwa wani ƙasa. To su ma ba su tsira ba, tunda sun ba da dama a ringa attacking ɗin wani ƙasa, to tabbas su ma za a ringa attacking ɗin wurarensu. Idan an kai hari inda mutane suke a ƙasan Iran, Iran kuma za su kai hari a inda mutane suke a ƙasashen Larabawa. Idan kai an hari a rijiyar mai ɗin ƙasan Iran, Iran kuma za su yi launching attack zuwa inda rijiyar mai ɗin ƙasashen Larabawa yake. Ka ga an samu tashin hankali, ƙasansu zai rushe. Za su rusa ƙasansu, za su yi destabilizing ƙasansu, ba zaman lafiya. Su ne suka jawo kansu kuma su zargi kansu, kamar yadda shugaban ƙasan China ya ce, Jinping, idan kuna neman tsaro, ku daina yadda ana amfani da sansanin sojan ku.
Ai Amerika tana da sansanin soja a ƙasashen Isra'ila. Me yasa ba ta yi amfani da shi ba sai a ƙasashen ku? Saboda ta mai da ku puppet, ba ku san me kuke yi ba. Allah ya sa mu dace.